So yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk halin so, halin so, jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne. Kuɗi ko mulki ba su mallakar so dan shi sarki ne. Yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da bawa ne. Yakan iya ƙasƙantar da masoyi ko da shi sarki ne.
Zuwa kina da
So ne ya zamto sila ta farin ciki gurin masoya, su ji su kamar
in gaya miki fitar da ni ko ina ba su ofis ɗin yayi zuwa in ji yaya zancen nan da kika ƙyanƙyasa wallahi ya tabbatar min da cewa shi ya ji ya gani. Alhamdulillah, ya yi Allah saka maka alheri.
Ni wallahi na ɗauka wani gagarumin abu ne ya same ni. Ni sa nake wata sana'ar ma ka canja ka daina fama da wannan nauyin dila a kan. Ko wani abin farin ciki ne gagarumi ya same ni. Kuma aka ɗau wannan magana kake wannan farin ciki. Wannan.
Yanzu Zuwaira, wannan ba abin a farin ciki a murna ba ne? Haba Zuwaira, kin san fa kullum fargaba ta akan yarinyar nan wani ya bijiro da auren ta ban san ya zan yi ba. Amma Allah ya kawo min liɗifi mutumin nan wani abu da ya ƙara bani farin ciki ya ɗaɗa ni da ƙasa. Ya yi shi ya ce kayan ɗaki, kayan lefe, da duk wata ɗawainiya ta aure shi ya ji ya gani baya buƙatar komai sai ɗin take buƙata a kai masa. Alhamdulillah.
Ni wallahi na lura baka damu da damuwa ta ba. Ka damu ba wallahi.
Ni na ga na zo miki da zance na murna da farin ciki sai tarbunewa kike ko dai baki ji daɗin al'amarin nan ba ne.
To ni ka ce ban ji daɗi ba. Wa ya kawo maka albishir kace ban ji ba? Tun yaushe ne murna ta ne Allah sanya alkhairi. Kawai dai ina da matsaloli ne da damuwa kuma kai matsalar ka sai dai ka ta yin ta kanka ni ba ka gani.
Na ga dai lafiya lau na fita na barki. Me kuma ya faru?
Ai baya ba ta da kaɗan. Ka san me Allah zai yi? Zai iya yiwuwa ma in mutu. Dan dai kawai kai ya zama mijina ne dole ko da na rasu sai an jira ka zo saboda ka ce auratayya ba ƙarya ba ne ba kuma dole kai ne wani. Amma ba a san abin da baya za ta haifar ba. Saboda haka bayan ka tafi na kamu da zazzaɓi da ciwon kai ba na jin daɗin
Ai ba sani ba Zuwaira, sai Allah ya ba da lafiya. Mun ki dami.
Kai, Zula daina ka dame ni. Ka dame ni Zula daina ba ka tattawa. Kawai ta taka matsalar kake yi ni baka san me ke damuna ba saboda Allah Zula daina. Zula daina ina cikin matsala Zula daina. Zula daina ƙwaƙwalwa ta a cikin matsala take a cikin tashin hankali nake Zula daina.
Ya haƙuri, na fahimta. Ai dama na ji an ce masu ɗan ƙaramin ciki haka suke fara. Ina zuwa.
Halin so, halin so, to shi ne za ka yo girba mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba.
Yema.
Halin so, halin so.
Alhaji da karanta min kake ka san ni ba iya karatun ne ba. Da ya fi.
Bayani zan miki. Ina da kwafi, ke ma kina da kwafi. Duk abin da na kashe tun daga farko har zuwa wannan watan da ya gabata duk yana rubuce a cikin. Sannan kuma na zo da mutane suna nan a waje, da lauyoyi da dillalai. Za a shigo gidan nan, za a yi masa kuɗi, a yi masa kima, saboda a digirgire kike a zaune a gidan nan.
Haba Alhaji, haba Alhaji, me ya kawo magana zuwa da lauyoyi kuma? Magana digirgire ai ba shi ba ne Alhaji, karfa min asiri don girman Allah ka taimake ni, na san kana taimako na. Wallahi tallahi yanzu zancen da nake maka ƴaƴan nan suna nan a gidan nan na kira ɗayar ba. So nake ƙoƙarin da nake ta yi nake ta yi ina taimaka fafutuka nake taimaka in ga auren dan an gutsure kuma saki uku nake so a yi wanda har abada ma ni shikenan ba za a koma ba. Wallahi ina ƙoƙari Alhaji, kai haƙuri ka dan bani lokaci.
Hajiya, gogagge ne ni lamba ɗaya. Na yi hurɗa a duniya, na yi hurɗa da Turawa, na yi hurɗa da Indiyawa, na yi hurɗa da Canawa.
Amma saboda Allah a cikin lungu wai za a zo ana raina mun haka.
Ba wallahi ba renin hankali. Tsakanina da kai ai babu wannan. Sai girmamawa da mutunta juna. Dan girman Allah Alhaji ka rufa min asiri. Ba na so asiri na ya tona a unguwan nan dan Allah dan Annabi idan na bar gidan nan ina za ni? Kai kuna ina ne wai?
In kina so mu daidaita je wacce na zaɓa dole ne a sa mijinta ya sake ta kowaye shi.
Zan ki.
Ni in ban da ma dai kawai kada ne zara da gaba ɗaya zan tafi da su ɗaya te wanke wanke ɗaya te shara.
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ai ba aura zan yi.
Ba Alhaji ai aure muka yi da kai ni. Yi muka yi da kai zaka aura.
Ina ganin bai kamata ka sa abin nan a ranka har ya dinga damun ka haka ba. Na ga ka duba ka ga wannan matar a cikin mazajen 'ya'yanta fa ba wani wanda ta tsana sama da kai. Ba don komai ba saboda tana ganin kai Allah bai baka abin duniya ba.
Ban damu ba da damuwar waccan baiwar Allah. Ban damu da ƙiyayya da take min ba. Abin da ke faruwa shine idan har abin nan bai tabbata, to gidan da suke takama da shi zai zama ba nasu ba. Kaga an tagayyara. Ta yaya za a yi matata ta samu nutsuwa?
To amma me zai sa yanzu ka zo ka sa kanka a cikin damuwa saboda tana cikin damuwa? Ni dai nake ka bata ta ɗanɗana kuɗarta, hakan zai zama mata darasi.
Ba ita ce damuwata ba. Matata ce damuwata. Saboda ba zan iya bari tana cikin wannan halin ba.
Mene a ciki to? Ai ba tana da gidan iyaye ba da gidan sai ai sai ta koma inda ta fito. Koma gidan iyayenta ta je ta ci gaba da zama. Wannan shine kawai mafi sauƙi. Hakan zai zama mata darasu a tare da ita. Yanzu ba masu kuɗin ta ɗauka take ganin cewa su ne za su taimaka mata su mata abin kirki ba ne suka yi mata to yanzu.
Gaskiya ba zan bari wannan abin ya faru ba. Na sani tana da gidan iyaye. Matata kuma za ta dawo gidana. Ita kuma waccan da take fuskantar barazana dangane da mijinta, ita ma kaga rayuwarta za ta shiga wani hali. Idan matata za ta dinga tuna wannan, ko a wani irin gida na saka ta, ba ta samu kwanciyar hankali ba. Da haka ya kamata na ba da gudunmawa ta yadda zan hana faruwar wannan al'amarin.
To me za ka iya yi? Harka ce ta kuɗi. Kai kuma ba ka da ko sisin nan, to me za ka yi?
Ka yi haƙuri in aka yi saki ukun wallahi zan baka. Na rantse da Allah ni na gaya maka na maka bayanin nan tintin na gaya maka. Wallahi tallahi ba ganewa ake ba. Amira ke Islam ku taho mana. Ku rufa min asiri in ba ku rufa asiri ba yawa zai zo ya rufa min ƴaƴan nan. La ilaha illa dan Allah riƙe takardar nan ba na so ta saba da hannuna.
Je ku sasanta.
Ka taimaka min kai ku fito mana. Ku zo ku rufa min asiri. Kuna ji ina ta kiran ku ku taso. Ku tashi mu je ku ba shi haƙuri. So kuke ku titi kuke so a fitar da ni? Mu je. Dole ne mu je ku rufa min asiri wallahi. Mu je, mu je. Mu je, mu je ku ne. Kadai za ku rufa min asiri. Kun tattoge duk kun ki kuna neman asiri na ya to.
Yaya, ni wallahi har mamaki kake bani. Sai wani yaƙi haƙora kake kana ta wani dariya. Haba yaya, yaya ka bani kunya wallahi, ka bani kunya. A ce duk cikar danginmu da batsewarsu. Yanda muke da kyan nan ɗas ɗas. Yaya, baka hango kowace ba sai ka ɗauko wai Baraka. Yaya ka bani kunya billahi. Barakan nan ba danginmu ba ce. Baraka ba ta da wata dangantaka da mu. Ba dangin na dange ka ba yaya. Yaya a ce wai ka hango Baraka. Yaya za ta je ta miƙe ƙafa. Ta raƙashe a cikin gidanka. Ta sha lemo mai sanyi ta kora exotic yaya. Eh, ta kalli talabijin black zuma muku black and white ɗin nan yaya ta gagara. Kai yaya ban ji daɗi ba wallahi tallahi ban ji daɗi ba.
Zuwaira, to menene a ciki? Bata isa ba ne? Ko Baraka ba ta kai a aure ta ba ne? Ni ban ga wani abin na cikin wannan maganar ba.
To yanzu ta yaya gida bai ƙoshi ba za a kai wa dawa saboda Allah, eh? Ga mu da 'yan mata a cikin gidan nan, eh? Da waɗanda na girma, da waɗanda ba su kai ni ba. Da daidai ni ba su tafi ba, suna nan a ƙasa. Yaya, amma ka rasa wacce za ka hango sai Baraka. Yaya, ba kai min adalci ba wallahi tallahi.
Wannan ai ina ga kaman ba wani abin damuwa ba ne. Aiki kika yi ko?
Yaya, dole in damu. A ce arzikinka sai dai ka binci nan mana, amma Baraka za ta je ta hau daula arziki. Ta je ta canja fata yaya. Muna nan muna fama da bakin tuwo yaya. Yaya, tuwon dawon nan ba daɗi gare shi ba sai dai a ci shi dole.
Kin ga wannan duk daga baya ne. Magana yanzu ake yi, yanzu magana ce ta yanzu. Ko ba haka ba ne?
Yanzu kana kallo na je na bakanta yarinyar nan, duk inda zan bakanta ta, ka sa na warware hadda gaba ɗaya cif a kanta, na bakanta ta, na bakanta ta a gurin ɗan uwanta, in bakin jini ne ma na sa mata, na sa mata a gurin mutane yaya, duk akan buƙatar ka. Ni wallahi da ka zo ka ce za ka auri Baraka, da ka zo ka ce za ka auri Baraka, da ƙyar na tattaro hankalina, na tattaro nutsuwata, na kamo bakina nan, na kamo bakina can, sannan na haɗa shi cas kafin na zo na sunkuyar da kai, na zubar da kunyar tawa, sannan na faɗi cewa za ka aure ta. Gaskiya yaya, haka bai kamata ba.
Kin ga wannan fa aikin kuɗi kika yi. Wannan duk daga baya ne, wannan abubuwa ne da suka faru daga baya. Magana yanzu ake yi, yanzu magana ce ta yanzu. Ko ba haka ba ne? Wannan ma aikin kuɗi kika yi. Eh, aka biya ki. Kuma yanzu ga shi nan za ki ci riba, ki mai da abin da da ma ba ki samu ba. Abubuwan da kika rasa baya duk yanzu za ki biya za ki same su.
To ya na iya yaya? Tabbas aikin kuɗi ne in ji da mus.
Kar ki samu damuwa.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. To shi ne za.
To ya aka yi, wace daga ciki zan za?
To ai ba wannan magana ake ba yanzu Alhaji, yanzu dai a dai baka haƙuri su kun su sa baki su taya ni in baka haƙuri.
Yanzu dai Umma ina da magana. Idan muka bashi haƙuri komai ya wuce?
Ku dai bashi haƙurin tukun, ku taya ni dai shine a bashi haƙurin.
Shikenan, ai durƙusawa da ba gajiya ba ce.
To yanzu kai kuma me ya kawo ka gidan nan fi sabilillahi? Me ka zo idan a zo duk a jagwalgwala min abubuwa da sun rikice min.
Ki haƙuri Umma. Islam. Ya na kanku a nan? Me ka ku gaban wannan kuke shirin durƙusa masa?
Shine dai wanda nake gaya maka ɗin nan.
Na gane shi. Bawan Allah.
To ina ruwanka kuma da shi?
A'a, ƙyale shi.
Ki haƙuri Umma. Bawan Allah.
Ina jin.
Ka ji tsoron Allah. Idan ita mahaifiyarmu da ka zo gurinta ba ta da aure, waɗannan ai matan aure ne.
Kai, wace irin magana ce wannan in ba mata aure ba ce? To gaya min dai a sabon gari aka tsinto ni?
Ki haƙuri, ba haka nake nufi ba. Hanyar da ka ɗauka kwata-kwata ka san a matakin shari'a ba ta dace ba. Kai fa musulmi ne. Ya za ka zo ka sa matan aure a gaba? Kana neman wani abu a gurinsu. Bayan ka san ce
Wani zai kira wani kawo wani ko?
A wannan wayar saboda Allah, ai haƙuri ya kamata ka bashi. Ni fa ba fa harkar makaranta ake ba, ba ci aka yi a shiga aji ba fa.
Ai ba a ƙwace wa yaro garma. Wanda ya ce zai haɗi gatari sai a saka masa kota.
Ya Zuladaini, don Allah ka yi haƙuri. Ban san me kunnuwanka suka jiye maka ba, amma ka san ni mai ƙaunar ka ce, kuma mai son ci gaban Baraka. Ka san irin ɗawainiya da wahalar da ne akan Baraka. Yaya, dan Allah dan Annabi, ka fahimce ni, ka san cewa ina son ka. Dan Allah ka.
Ai kin san makomarki.
Kai, Wayyo Allah na, na shiga tara. Wayyo Allah na. Ban san hukuncin da za a yanke mu. Wayyo Allah.
Na sa ma naira miliyan 4.
Na gansu. To maganar canjin fa?
Nan za ka kawo. Nan za ka kawo tunda kai ma cewa kai in baka canjin ka ai.
Ba komai. Ka riƙe.
To na gode. Da zaki wannan maganar, ni man da nake sawa a motata ina zirga-zirgar zuwa nan ruwa nake zubawa.
To ni da nake tsaya nake magana da kai, ni numfashi na kai kake bani?
Yalla bai. Wannan kuɗin za su tabbatar da cewa gidan nan ya zama nasu. Ba kai ne Alhaji Tukur da Moriya ba?
Ni ne ƙwarai da gaske.
Kana aiki a kamfanin Baballa Salim and Sons.
Ƙwarai.
Ka san 'ya'yansa?
Eh to na san wasu amma ban san wasu ba.
Ni ne Okasha A. Salim, babban ɗansa.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Barka dai.
Na zaɓi rayu haka ne saboda ina so na samu mata irin Islam, kuma Allah ya bani. Don haka yanzu babu sauran ɓoye kaina. Zan bayyana kaina ko don matata ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Na samu abin da nake nema.
To an biya ka shikenan.
Amma yallaɓai ai haƙuri, ka san dai ba laifi na
ba. Yanzu dai laifin waye? Wuce je ka, da baka ce kana so ba za a yi haka?
Naji. Amma nasihar da zan miki, dan Allah dan Annabi ki kiyaye gaba.
In ma ban kiyaye ba haihuwa ta min rana ba abin da ya dame ka. In ɗauko wanda ya fi haka ma. Me yasa ka gaisa da shi? Je ka.
Soyayya ta su da kyaniya, in aka takura aka san haka za su yi.
Kuma na haifi 'ya'ya abin da nake so. Je ciki ko ka sha a dan samu ba a gaisa. Ai da ka shiga daga ciki. Allah sarki ba mu je Amira.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala.
Islam. Hankali ya kwanta.
Nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ki gode wa Allah. Yi wa Allah godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Kin ji daɗi. Insha Allah ba ki ba ɓacin rai. Babu sauran damuwa.
Allah ya sa mu juna, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Ki je ku gama magana. Duk abin da kika ji zuciyarki ta tuna miki kina da buƙata, ko me shi, gurin zama, kayan sawa, da duk abin da yake so da zai faranta miki rai. A shirye.
Amma me yasa ka ɓoye kanka?
Saboda ke. Da na bayyana kaina ba zan same ki ba. Kuma irin ki zan samu sai dai wata daban.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Shi sa ne haka. Ki je ba komai.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin
Wato wannan shine amfanin addu'a.
halin so.
Shi yasa malamai suka ce addu'a usaiful mu'minin. Duk girman al'amari, duk muninsa, matuƙar ka riƙe addu'a, to za ka yaƙe shi. Don haka, ki sanar da ni idan har akwai wanda kike so, ko waye shi, ko a ina yake, matuƙar yana da cikakkiyar nagarta da tarbiyya, ne ya alƙawari ne kuma insha Allah zan aura miki shi.
Ni tun da nake a duniya ban taɓa jin ina son wani ba sai mutum ɗaya.
Waye shi?
Malam Isha'u shine wani
Malam Okasha.
Malam Okasha shine mutumin da ya taɓa taimako na a rayuwa don Allah. Ba don yana neman wani abu a gurina ba. Ko magungunan da kaga na zo da su gidan nan shine ya siya min.
Kin san ko waye Malam Okasha? Shi ne fa mijin yayar matar Yusha'u.
Ni dai a haka nake son shi. Ko ba komai yana da ilimin addini kuma sannan zai bani kariya.
To, Allah ya mana mai kyau.
Gaskiya Jibrin, tun da nake ban taɓa jin kunya irin na wannan ranar ba.
Ina ganin na fita daga waccan matsalar, yanzu kuma na zo na sake shiga wata. Jibirin, gabaki ɗaya al'amura na sun riga sun kwaɓe, sun damalmale. Al'amura sun gama lalace mun. Yanzu ni gabaki ɗaya ban san kuma me zan yi ba. Al'amura na sun lalace.
Yusha'u kenan. Wai kai Yusha'u, abin da yake bin mamaki da kai. Wai ya har kake ɗaukar ƙafa kake shigewa can ciki, kuma sannan surutu kake yi har kake kasa gane takun takalmin wanda zai shigo har a zo a kama ka?
A'a, dakata Jibirin. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce tak ta mai kaya. An juma ana irin wannan abin. Ba taɓa samun matsala ba sai wannan sau ɗaya aka samu wannan matsalar. Sabida haka ni ina ganin gabaki ɗaya komai nawa ya zo ƙarshe, komai nawa ya gama lalacewa, ya damalmale Jibirin.
Yusha'u, kar ka karaya. Akwai mafita. Kana da wata daman nan gaba.
Jibirin, kana ganin har yanzu akwai sauran wata dama?
Ƙwarai da gaske. Ai matsala ɗaya ce. Shi mai shawara aikinsa baya ɓaci, kawai dai ba shi da sirri. Don haka tun da har ka zo guna, baka da damuwa, zan baka shawara insha Allahu kana da mafita.
Akwai sauran dama kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ta ango.
Ai na wuce amarya ni yanzu sai dai uwar gida.
Gaskiya ne, na yarda da haka. To wannan naki kenan, wannan nawa ko?
Ban gane wannan nawa
To ai kin san cikin nawa ai.
A'a. Duka zan zuba mana ka ci abinci ka ƙoshi.
Wai so kike sai tumbin nan na ya ƙara girma?
Eh, so nake ka girma.
To idan mun cinye ki daɗu, a bar shi haka. Idan mun cinye sai ki daɗu. Bismillah. Duk fa wannan sauran da kike ba fa yanzu za mu bar gidan nan ba. Sai dare za mu tafi. Dan haka ki ma ba a hankali. Da yake ta wani Allah Allah ke zuba abinci mu ci mu tashi mu tafi. Sai dare za mu tafi in Allah yarda.
A'a. Me yasa ba za mu tafi yanzu? Ido na ganin ido ba saboda na ga hanya ko?
Ki da zaki koma ma gidan ɗungurungun, menene na wani ido na ganin ido? Abin da dai wata rana dole sai kin fito. Sai kin ga hanya kuma wata rana zaki sake koma, to me kike ci ne baka na zuba? Baiwar Allah.
Amma me yasa ba ka son mu tafi yanzu?
Akwai dalili gaskiya. Ba na so
Halin so, halin so, halin so,
ba kowa nake so ya san cewa ba mun tashi daga gidan nan ba. Bayan ke ba na buƙatar wani mutum ya sake sanin matsayina a halin yanzu. Na bayyanar da kaina ne bisa larura. Amma akwai al'amuran da har yanzu ban kammala su ba gaskiya.
Yanzu dai ka gama cin abincin sai mu tattauna.
halin so, so, so,
Saboda kaga ana cin abinci ana magana babu kyau.
Kuma girki ya yi daɗi.
halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin
Ya rabiya. Ke kullum ƙaruwa kike.
Ba dama ai haka ake so.
soyayya.
Uwar gida nan. Amarya kuma a sabon gida.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Malama Islam. Allah mun gode maka.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Na fi wankan kuma.
Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Ai ya fi kwanciyar hankali.
Ƙyale
Me ya fi kwanciyar
In ɗauka yi mai gaba ɗaya.
na soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Wai me haka? Ke dai Allah can gafara. Me haka sai ka ce wata mai aljanu? Kin wani ɗauki wannan sai wani har wani haka kike wa gira kira wani me kike mata?
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala.
Aikin banza. To wa kike wa a nan? Ni? In kwalliya kike so ki tafi gidanki ki je ki kwalliya inda za a gani a yaba a ce tayi, ba a nan za ki kwalliya ba.
Zuwa gaba zai jawo matsala.
In kin yi a nan waye zai kalla, wa zai gani? Ni kike wa ko kuwa?
Umma, to ai komai lokaci ne, kuma insha Allahu zan koma kwanan nan.
Ni ba shi kenan ba in kika koma. To ki koma mana, zaman me kike? In dai har za ki koma ɗin, koma mana. Kina nan a zaune. Babu wani ƙaruwa, babu wani abu a tare da ke.
Halin so, halin so.
Kina wani zaune a nan, kin zo kin zauna kin rashe kawai, ke yanzu baki da wani aiki a cikin gidan nan sai dai ki ci ki ƙoshi. Ki je ki kashi. Shi kenan aikin ki. Allah sarki rayuwa. Ki duba ki ga yarinyar nan. Ki duba ki ga yarinyar nan. Islam. Yarinyar nan cin mutunci da wulaƙanci. Ai ni abin da ne mata wallahi ban miki ba. Ko da yake an ce mai haƙuri shi yake dafa dutse wai har ya sha romansa. Kin gani? Kina gani yarinyar nan ashe hutun a jikinta yake. Ashe ita ce mai ƙashin arzikin. Gashi nan. Ana ta huta da ita. Baiwa Allah. Ke kwa kina zaune?
To Umma, menene kuma na yin gori? Ni da ya Islam fa duk abu ɗaya ne. Duk shi ma mijin na ai yana da arziki.
Da an miki gori. An miki gori na miki. Har da gori ba ma sai na ɗaura miki kika yi wasa. Na miki. Da kike cewa wai abu ɗaya ne ke ko ƴan biyu aka haife ku a rana ɗaya, ai abu biyu ne. Kowace daban ta faɗo. Barantana ita an haife ta shekara kaza biyu ta wuce an haifi wannan, ta ina za ku zama ɗaya? Kowa da irin ƙashin arzikin da ya zo da shi. Kuma bari ki jin gaya miki, wannan gidan ma da ke zaune yanzu a ciki ke wani cewa duk abu ɗaya ne, arzikin ta da kike ci yanzu. Ke ma arzikin ta kike ci, saboda da ba ita wallahi da yanzu ba ma gidan nan.
Kuma Umma, ni ma ai na yi. Menene ban miki ba in baki manta ba? Lokacin da ni ma ina da dama a hannuna na iya ƙoƙari na don in faranta miki rai.
Gaskiya ne. Yarinya ni yanzu ba ma zancen koma ba. In an koma ma ba zuwa zaki ki zira mai ido ki shiru ba. So nake in kin koma ke ma a riƙa dan samun abubuwan shiga suna fitowa daga gurin ki tukunna. Ba wai ki koma ki je ki zauna ba ki sa mai ido kuma ki riƙa kallon shi. Ya zamana ke ma dan wani muwalatin yana shigowa ta ɓangaren ki. Kin ga a bigi nan a bigi can ai yayi guda biyu kenan. Shine na san na haifi ƴaƴa mata jari. Amma ba ki je ki zauna kuma ki shiru ba.
Ni ma insha Allahu zan koma gidana kwanan nan.
Shine magana. Yauwa. Shine sai mu zauna lafiya da ni da ke.
Zan koma insha Allah.
Haka dai. Haka dai.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shagona suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na Hausa na sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
Zai ha. Ya na ga kana shirin fita ko bai samu safa ba ni ba. Na kwana.
To da lafiya.
Ba Zula dai ne. Ya za a yi ka fita ko wata magana ba mai kwakwara ba. Ko ɗan murmushin da ka saba min mai sanyaya min zuciyata ba kai ba.
Naka kullum fita nake yau, baƙon fitan ne ni da zaki tambaye ni ko ki tuhume ni ina zan yi?
Haba Zula dai ne. Ga breakfast ɗinka can na haɗa maka baka karya ba kuma za ka fita?
Ba na buƙata. Murmushi kuma ya ƙare daga gare ni.
Zula dai ne. Me yasa baka yafiya ne? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wannan abin da ya faru ya kamata a ce ya wuce, ka yi haƙuri.
Akwai yafiyar da tafi wannan da kike zaune a cikin gida? Ba don yafiyar ba kya ci gaba da zama a cikin gida?
To amma Zula dai ne, ɗan murmushin nan da ka saba yi min in ji sanyi a raina ai ka yi min ko?
Halin so.
Allah sai na dawo wannan sai.
Haba Zula dai ne. Akwai abubuwa fa da yawa da kake a cikin gidan nan in safiya.
Ki haƙuri kan sai na dawo.
Zula dai.
Shi sarki ne yakan iya ɗaga daraja ta masoyi.
Ko rayuwa kenan. Wai yau ni Zuwaira Zula dai ne yake wannan abu. Yau ni nake magana yake magana yake sa in sa da ni.
Halin so.
Amma ba komai. A juri zuwa rafi wata ran tulu zai fashe.
Halin so.
In dai ni ce da ni ake zance.
Halin so. Halin so. So, so, halin so. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ina ganin muna da dama sosai. So nake yanzu na ɗan samu ma ne ƙailula. Tunda dai ba gurin aiki zani ba.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Ki kuma ki shirya kayayyakin ki a natse. Kin ga da lokacin tafiya yayi shikenan. Ba kuma fa duka zaki ɗauki komai ba.
In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Iya abin da kika san kawai kina da buƙata na kurkusa komai akwai a can.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Ni fa har jikina ya yi sanyi.
Tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya.
Kaman yaya kuma? Me ya kawo mutuwar jiki kuma ya sanyi?
Ƙyale su kawai su gina soyayya tasu da kyawun niyya.
Ana ta jiran abu ya zo na alkhairi kuma ya zo.
In aka takura aka
Abin da na hango shi ne, in dai har kana buƙatar asirin ka ya rufu, to kar a koma wannan gida. Dan idan har muka koma dole asirin ka ya tono.
To, da wannan gaskiya ne. Amma ina ganin hakan ba zai zama matsala ba, tunda kawai abu ne za mu riƙa ɗan yin sa dai a ɗan ɓoye zuwa wani lokaci kafin al'amura su bayyana.
Na fahimci kana son sirri. In dai ku kana son sirri, to sai dai a haƙura da wannan gidan. Mu ci gaba da zama a nan kafin nan lokacin da kake da niyyar bayyana kanka.
Akwai dalilai da suka sa na ɓoye kaina gaskiya. Bayan dalili na farko da na shaida miki cewa ina so in samu mata ta gari wadda take so na fi sabilillahi ba don wani abu ba. Kuma alhamdulillah na yi nasarar samun wannan. Bayan nan tun na ƙarami gaskiya ina da sha'awar na yi karantarwa, saboda ita harkar koyarwa abu ne da za ka samu lada. Ka koyar da wani wani abu ya amfani da shi a rayuwarsa ba ƙaramar riba ba ne. Wato sadakatar jariya ce mai ƙarfi. To yanzu gashi ina yi da ƙyar na sha fama da mahaifina akan ya yarda na zo ne wannan rayuwar ba tare da shi ba. Idan har yanzu na bayyanar da kaina, to akwai abubuwa da dama da zan rasa su. Dalilina shine yanzu ina da yaƙini dukkanin mutanen da nake mu'amala da su a rayuwata masoyana ne na gaske, irin abokanaina, ga kuma uwa uba matata, ga kuma sauran waɗanda nake sauran al'amura da su na yau da gobe. Amma da zarar na bayyana wataƙila za su sake min kallo, al'amarin kuma zai iya zuwa ba yanda nake tunaninsa ba. To gaskiya na daga cikin dalilan da suka sa nake ganin kamar ya kamata in ƙara jinkirtawa. Ba na so a san ina da wani abu a rayuwa gaskiya.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. So alhamdulillah, ina ganin gaskiya kin yi tunani mai kyau. Gaskiya ke ɗin nan ko ta daban ce. Babu irin ki da yawa a cikin mata. Duk wannan zumuɗin da kike na za ki je babban gida ki mu'amala da sauransu, amma ki yadda mu ci gaba da zama a wannan ɗan takurarren gidan.
Ka daina zuga ni.
Ai gaskiya ce, dole a faɗe ta. To Allah ya miki albarka. Allah ya samu dace. So ina ganin duk abin da kike da buƙata kawai sai ki sanar da ni. Na san dai duk abin da mutum yake nema a duniya bai wuce ƙoshi ba.
Saboda ƙasar tamu ta yunwa ce.
Sai kuma ya yi kwanciyar hankali. To ina da mata masoyiya. Kin tabbatar da cewa mijinki na son ki, kina son mijinki. To ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ko me yake so kuma zan iya kawo shi cikin gidan nan.
Allah ya sa dai mu dace.
Alhamdulillah ala zalika.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya.
Na'am.
Me kike nema a cikin kicin ɗina?
Wallahi kin ga wuƙa nake ta nema, yaya ne siyo min lemo zan yanka in sha. Don na fi son ga yana fita da ruwa ruwansa.
Shirya ƙyale
To ba za ki sala sala ba sai lalle kin yanka da wuka?
su da kyan.
Gaskiya ni bana buƙatar sala-sala. Na fi son in samu wuƙa in yanka shi in ga ruwan nan yana fita in sha shi da ruwa ruwansa domin kin ga yayana ne ya siyo. Kuma buƙatar sa ya ga na sha shi na ji daɗi don kin ga ba don mutum ɗaya aka siyo shi ba.
Baraka, ni kike gaya wa haka? To ina tabbatar miki wukar da kike tunanin zaki ɗauka daga gidan iyayena aka kawo.
To ki arziki nawa kika ci a gidan yayana? Ai kin ci arziki da yawa ba za su lissafu ba.
Baraka, ni kike gaya wannan maganar?
To wuƙa wata abin lissafi ce, ni wallahi kin ma ban dariya. Me wani wuƙa a abin arzikin duniya? Sai dai an yi walƙiya mun gan ku.
Iye, Allah mai zamani. Yau ni Baraka ta raina? Ni kike gaya wa haka? Cabɗijan. Ko dan an yi wannan sa'in sa shi yasa ta raina ni. To wallahi da ke da Zuladaini ba ku ishe ni kallo ba. Wallahi ba ku ishe ni kallo ba. Kuma in dai ni ce da ni ake zance. Dan wallahi zan nuna muku iyakanku. Duk wani munafunci da kinibibi da kisisina za ku gani. Cabɗijan. Lallai an kashe maciji ba a cire masa kai ba. In na babbaraka a haka da ni kike zance.
Wallahi dole ne in guje ki.
Yo akan me ba zan guje ki ba? Ai ke kin riga kin yi expire a guri na yanzu. A'a, kamar ke gundindin da ke ki zauna muna gwada tsawo da ni da ke ki ce wai ai duk uwa da take da ya kamar ki wallahi ba ta so ta ganta a kusa da ke.
Ba za ka auri yarinyar nan ba sai an laƙaba mata laifi. Don haka baka da wata damuwa. Kai a matsayinka na wanda zai aure ta baka da damuwa, baka da laifi.
Saniyar hutu. Ana nan an baje ko? An kama sana'a ana abin da ake yi. Kai! Kai! An yi male-male an bi kujera an kwanta. Ba ki da aiki shikenan aikinki. Ki kwanta. Kwanciyar ba mai amfani ba ta banza. Kai jama'a.
Umma ni wallahi mamaki nake. Duk iyaye suna son ƴaƴansu. Kowane uwa za ta so ta ga ɗanta a kusa da ita. Amma ni kullum in na zo gaba ɗaya ba kya son gani na, ni gaba ɗaya gudu na ke kin gaji da ni, to wai me yasa?
Na ko guje ki. Wallahi dole ne in guje ki. Yo akan me ba zan guje ki ba? Ai ke kin riga kin yi expire a guri na yanzu. A'a, kamar ke gundindin da ke ki zauna muna gwada tsawo da ni da ke ki ce wai ai duk uwa da take da ya kamar ki wallahi ba ta so ta ganta a kusa da ke. Ba ta so wallahi ta ga yar a kusa da ita wallahi tallahi. To me zaki min? Ai yarinya ki tafi gidan miji da yarintarki ki je ki yi abin da ya kamata ki yi a gidanki. Amma kina tare da ni ta ina zan so in riƙa ganin ki a kusa da ni?
Kuma ya kamata a ce yanzu kin saduda duba da abin da ya faru da ya Islam. Kina gani ba kika yi ta tsangwamata, kika yi ta jin haushinta, kika tsane ta. Kalli kuma ƙarshe abin da ya zo ya faru, ya kamata a ce yanzu kin saduda wallahi kin gane hanya.
To da na tsangwame ta kuma sai alheri ya bayyana yan nan. Ai sai na samu irin abin da nake so. Ba gashi ta fashe ba. Mun samu yanda muke so? Ai abin da nake so kenan. Wace saduda zan yi? Ke in gaya miki yanzu zan fara cin duniya da tsinke in rinka tsikarar ta yanda nake so. In gaya miki ƙara'i zan yi abin da ban yi a da ba wallahi sai na yi. Ƙawaye sai na nuna musu na kece su in gaya miki na kecere ni. In nuna musu ni ma wata ce yanzu. Abin da da ban yi ba a baya in yi shi. In fito a riƙa nuna ni ana cewa za ta can surukar shi ce ana nuna ni. Ina jin daɗi ni ma ina kaɗa kai yanda nake so. Kya ce wani wai shi yasa nake so ki koma gidan mijinki. In tabbatar kuma da mijin naki mai kuɗin ne. A riƙa mun dobulin a gidan nan. Ita ta kawo ke ki kawo in bugi can in bugi nan. Shine na san na haifi 'ya'ya mata. Shine na san na huta. Dama mai 'ya'ya mata ai ce ake sarauniya ce. To ai ya kamata ni ma a naɗa min wannan sarautar. Yanzu in zama hakima ni ma in zama hamshakiya a riƙa nuna ni a unguwa ana yi da ni. Ana cewa ga ta can ni kuma ina kaɗa kai ina jin daɗi ina shakan numfashi ɗaiɗai yan nan. Haka ake yi. Amma ki zo ki zauna kullum kina nan a kwance kina ni kwanciyar taki biki sani ba haushi take bani wallahi saboda kwanciyar ki ba mai amfani bace a gurina. Da wani abu kika kunso kika zo da shi wallahi ni zan ƙara lallaɓa ki riƙa kwanta a cinya ta ma sai ki kwanta. Saboda na san za mu tsigo in kika juye. Amma haka kawai ki zo kin duba duk kin nukurkushe mun kujera, duk kin karya mun kujera.
Alhamdulillah. Ya ƙoƙari. Alhamdulillah ya ayyuka.
Wallahi mun gode Allah.
Allah abokin aikinka nake tambaya. Malam Okasha.
Oh, Okasha.
Eh, da yake na je can sai aka ce min ai ya dawo nan da aiki.
Wallahi gaba ɗayan mu aka yi mana transfer muka dawo wannan makarantar. Amma sai dai gaskiya ganin Okasha yanzu zai yi maka wahala. Dalili da ya sa kuwa shine yanzu haka yana aji. Kuma da ya fito period ɗin gaba ma shine. So kaga kuwa yana busy yau. So bana tunanin gaskiya za ka iya samun ganin shi har ku samu wani tattaunawa da za ku yi. Sai dai ko in baka lambar wayarsa.
Eh to, amma ko da yake ban ƙi ba, lambar ma in ka bin ba za ta yi amfani ba, amma matsalar Magana ce muhimmiya kuma ina so a ce mun haɗu fuska da fuska gaskiya.
To ba damuwa, in ya fito break in Allah da zan gaya masa cewar ka zo. Me sunan wa zan gaya masa?
Faɗa masa Zile ne.
Ziladeni ko? To Allah da zan gaya masa.
Yau in ba damuwa taimakon da za a mun a sanar da shi, in ya so ko ba yau ɗin ba, in na samu lokaci sai in dawo sanda yake da lokaci sai mu tattauna.
Irin wannan zaka zo neman sa mafi yawanci ka rinka zuwa kamar irin ranar Talata. Shine ba shi da period da yawa, yana ɗan zama ya ɗan yi nazari shi ma kansa. So zaka fi samun ganin sa irin wannan ranakun Allah.
Insha Allah zan dawo.
To shikenan. To ba damuwa, na gode, ni ma zan ɗan shiga aji. To na gode, masha Allah.
To a fito lafiya.
Zan gaya masa insha Allah.
To a tashi lafiya.
Yawa.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala, mi nazari.
Wannan ba matsala, kawai ai ƙoƙari a kammala, so nake na ga an yi da abin da ya kamata ba tare da an ɓata lokaci ba. A'a, na fi son da ta zo kawai tana zuwa a gama.
Abin da dai ka shuka
Ai ba zai zo da ita zama ba cikin mutane.
mai sai
Banda ma dai ya zama wajibi dole sai an zo an saka hannu
Allah sai ka yo halin so,
da kawai za a gama komai ba ma sai ta zo ɗin ba.
halin so, halin so.
To shikenan. Da Allah ya ƙoƙari a yi haka. To na gode sosai. To madalla. To shikenan. To Allah ya taimaka sai ka ji ni.
Mutumin da ya ce zai yi bacci shi ne ka zo kake ta waya.
Wayar ai taki ce, ke ma ta shafe ki ai.
Ni kuma?
A'a, na sa ni za a buɗe miki account a banki, kuma zan je da ke za a miki international passport saboda shi nake so za a buɗe. Ba na so wani abu ya samu tangarɗa tsakanin irin ranar haihuwarki da BVN da sauran wasu abubuwa. Saboda ina so na ɗan sa miki kuɗi masu ɗan nauyi. Ke ma ki riƙa ɗan jin su dan idan buƙata ta tashi kin ga ba sai kawai an neme ni ba, ko ba haka ba. Sannan kuma idan za mu tafi jifan shaiɗan kin ga tare za mu tafi.
Ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce zan kai ziyara.
Insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗi. Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbal alamin. Ai na fi son ki ni da ke duka mu zama iri ɗaya, matsayi ɗaya.
Ba ɗaya muke ba, tunda dai duk abin da na zama a ƙarƙashin ka na zama, kan ko ba ɗaya muke ba.
Ba yanda za a yi matata, ni ina da kuɗi ta dinga zaune a fakiriya. Ke ma dole ki riƙa jin ki da nauyi matsayin mu iri ɗaya. Yawwa, yanda zan yi buƙata ke ma ki baje kolin ki, ke ma kina da mabuƙata, kina da masu neman taimako a wurin ki. Kin san su. Saboda haka kin ga kawai sai ki riƙa ɗauka ke ma kina yi musu, ko ba haka ba?
To shi ke nan tunda dai ka ce haka, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya rabbal alamin.
Amma na ji daɗi.
Ke matata ce, don haka kawai in dai ina da matsayi kina da shi, kawai in ni mai kuɗi ne kawai ke ma mai kuɗi ce. Da haka kawai kin zama hamshakiya. Ya rabbal alamin.
Amma na ji daɗi.
Kuma ki zama cikin shiri saboda za mu je jifan shaiɗan. Yawwa, za mu je umra insha Allah kafin lokacin aikin hajji. Ai mun dinga zuwa kenan insha Allah.
Allah ya yarda, na ji daɗi. Zan je in kai ziyara.
Insha Allah. Na je a kai wa.
Amma ina tabbatar maka.
Yushau kenan. Wato Yushau, abin da nake so da kai yanzu shine ka yi ƙoƙari ka matsa sosai akan magana auren Baraka. Idan kai haka, to kana da damammaki bila adadin.
Kai, Jibrin, ni ko kana ban mamaki. Kamar ba kai nake gayawa ga abin da ya faru ba. Ce maka fa ne ya kama mu muna maganar akan cewa dukkan abin da muke faɗe, dukkan abin da ya faru akan yarinyar ƙarya ne, sharri muka yi mata, ba gaskiya ba ne. Haka ya zo ya same mu muna tattaunawa a kai. Na gaya ma maganar nan.
Yushau, a duk bayanan nan da kai mun fa, na fuskanci cewar laifuffukan nan fa shi mijin ba zai gane kai ne kake da laifi ba. Don haka dole laifuffukan nan za a tattara su ne a Ɗora ta akan ita matarsa, kuma ya gane haka. Ba za ka auri yarinyar nan ba sai an laƙaba mata laifi. Don haka baka da wata damuwa. Kai a matsayinka na wanda zai aure ta, baka da damuwa, baka da laifi.
Jibrin, ni fa gabaki ɗaya kaina ya riga ya kulle. Na rasa gabaki ɗaya ta inna zan kama, ballantana ma in fara. Ta ina zan fara kenan yanzu?
Wato Yushau, kai a rikice kake. Tamkar mara lafiya kake kai yanzu. Ni kuma likita. Gona fa ka zo nake baka shawarwari tamkar mara lafiya ne ya zo gun likita. Don haka yanzu ba a nutsuwa kake ba, ni kuma a nutsa nake. Don haka na gano hanyoyin da za a bi a bulle, kai kuma baka gane su ba. Baka da damuwa tunda kana da ni.
To, wannan wace hanya kenan? Kuma ta ina zan soma?
Da baka waccan shawarar ba? Ai ta inda za ka fara, ni din ne dai zan gaya mata inda za ka fara. Baka da damuwa Yushu. Yushu da.
Halin so, halin so, halin so.
Umma. Umma.
To, me? Yaya? Menene? Ya aka yi?
Dan Allah, aron waya zaki ban zan kira waya ko kuma ki ban kuɗi in sai kati.
To, in baki kuɗi ki sai kati. Me kika kasa min naje na sayar? Na samo ribar da zan kawo miki ki sai kati uwata. Kawai sai ki zo ki ce in baki kuɗi ki sai kati?
Kan bayyana
Ke shi kenan ko? Sai dai ki murmuri nawa.
yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
To bari ki jin gaya miki. Duk wani abu da kike tunani a gidan nan na ɓangaren ki ne nake ci da, to babu fa ya ƙare.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam
Waya kuma gata. Ku kuka siya min?
A'a.
sun shirya.
To, da zan sai waya ta ban je na ce a cika min ba bare ki ce sauran waya ce ta rage.
Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyan niyya.
Babu wannan.
In aka takura
Wa za ki buga waya?
Ya Islam zan kira.
Wa?
Ya Islam.
Islam. Kin ko san abin da yake faɗa? Za ki dungushe mata auren ne ki dawo min da ita gida?
A'a Umma, kiranta zan yi fa mai zumunci.
Zumunci, sannu.
shi kwaɗayi to mutum
Sarkin zumunci, to ki yi shi da ni. In dai zumunci ne da ni zaki ni da kika liƙe kika nanewa na yi na yi in yage ki ki tafi gidan ki. To da ni zaki zumunci amma ba da Islam da take gidan mijinta tana hutawa ba. I an ji ta fashe ta buɗe mijinta yayi kuɗi. Shikenan kuma za a dame ta. To me za ta baki? Za a yi roƙo ne?
Ni fa ba roƙanta zan ba, kiranta zan fa mu gaisa, ya tace fa.
To zumunci a bashi. Kawai tunda kin liƙe kin zauna a nan ki yi shi da ni ai ba lalle ba ne. Nauyin ki ba akan Islam yake ba. Ni Hajiya Baturiya ni ce nan nauyi na yake kanta. Yawwa Hajiya. Ni ce nan za ta ɗauko ta kawo wa. Ba ke za ta riƙa baiwa ba, ke zumunci ne in ta ga dama ta yi. In ta ce ba za ta yi ba ma ba dole ba ne. Wani abu ne? Waya in kika ga na ɗauki wannan wayan na. Ki tafin in ya ce za ki tafin zan ranta miki kuɗin mota. Ki je ki hau a Daidaita Sahu ya kai ki. In ya so in kin je in kin samu sai ki biya dan sai dai bashi. Ni yanzu tsakanina da ke. Na gaji kuma. Yawwa sai dai bashi tsakanina da ke. Kuma gidan Islam bari ki jin gaya miki. Ni ba na son kwalama. Yawwa ba na son kwaɗayi. Ke kin cika kwaɗayi da kwalama na lura da ke wallahi kamar ba ni na rene ki ba. Na san abin da zai kai ki gidanta kenan. An ga suna hutawa yanzu a je a ci kaji. Ke kin baro na gidanki yanzu kin daina ci. Shine zaki je can a karya kashi. To ban ma bakki ba ba da yawuna ba ni in kin je gidan Islam ba da yawuna ba saboda haka kar ki ƙara mata ka ki je gidanta. Ki bari in kin koma gidanki kina kan jin daɗin rayuwarki ke ma. Kina miƙo min ina gani na shaida. To na yadda. In lokaci lokaci ki je ku gaisa ita ma kuma na san za ta je gidanki tunda ita ma mai zumunci ce Islam. Za ki buga mai wayan ne in baki?
Ba in kira shi.
Sai ka ce wata mummuna ka in kira shi wai ke mai abin tausayi ungo. Ki kira. Saura kuma in ji wani labarin daban. Yawwa. Ha kawai. In ba haka nake miki ba za ki zuciya ki tafi gidanki. Haka kawai sai dai ni ita ta kawo ke ki ci, ke ma ki kawo ita ta kawo shine riba.
Hello?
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 Baka gane ni ba ne?
Na gane ki mana. Amira ce.
Ya aikin ya harkoki?
Alhamdulillah, gida lafiya, kasuwa kuma sai godiya. Alhamdulillah.
To kaga akwai abubuwan da nake buƙata ne, kusan komai da nake amfani da shi na nan duk sun ƙare.
Ba komai, in dai dan kaya ne. Wannan ko ni sai in ka miki ko kuma in sa ka miki su.
Kamar kayan sawa.
Wannan ko ni da kaina sai in ka miki.
A'a ni dai da ka bani na ji na ɗauko da kaina, kaga kai kullum aiki ban san wani lokaci za ka zo ba.
A'a, na ga miki gyara ake yi. Gyara ake, ki bari na samu lokaci wannan zan kawo miki.
Ni dai na fi so ka bani in ji in ɗauka da kaina.
Ki yi haƙuri. Duk abin da kike so ki lissafa zan sa a kawo miki ko kuma ne ta son kawo miki da kaina. Kin ga yanzu ina da baƙi ne, ki yi haƙuri. Za mu yi magana. Hai, ana wata ga wata, ana dara ga dare yayi.
Assalamu alaikum.
To yanzu makaranta aka yi ko kuma ofis?
A in kika ga wannan to sai makaranta, yanzu jan biran kawai zan ɗauka in ƙara da shi.
To shi kenan.
Har yanzu a malam makaranta na nake, don haka magana ofis babu wannan zance. Ni da na koma wani abu kuma ba harkar karantarwa ba, ai wataƙila sai kuma zuwa ƙarshen shekara. Ke kaɗai fa kika san cewa fa akwai wata harka fa. A fa ci gaba da adanawa, eh? Amma kowa malam makaranta ta yi sani.
Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbal alamin. To, kin ga tun jiya nake ta cewa da ke ki faɗi me da me kike so. In na tashi dawa in to miki da shi. Kin yi shiru, kin yi kurin baiwar Allah. A gaya min san menene zan to miki da shi. Dan faranta miki da ki ji daɗi. Eh?
Na san ka san shi. Na dai shekaran jiya ka kawo, jiya ka kawo kuma na san yau ma insha Allah za ka kawo shi.
To wannan wani abu ne haka, ai gwara a gaya min san menene kin ga sai in ƙara ƙaimi. Ko ba ka ba in ina ka ɗaya sai in ka biyu ko uku ko huɗu ma. A tunda dai na san ana son. A yi mini bayani.
Na shi?
Yana. Yana.
Kai ne.
Au.
Idan har ka dawo gidan nan lafiya to alhamdulillah.
Wallahi ya Allah ya baki kima. Kina da basira. To insha Allah in dai ni ne bi iznillahi in dai na dawo gida shi kenan zan ce ya kare ko? Wannan na san da shi. A bi ma'ana ina so wato ainihin a yi mini bayani wani abu da ake da buƙata ko wato ainihin na lasawa ko na tamnawa ko kuma wato ainihin na wasu al'amura da ake da buƙata a gansu sai a yi min bayani ko ba haka ba in to miki da wani abu da zan faranta miki da ke ma ki ji daɗi bayan kuma ni ɗin kaina.
Duk abin da ka ji ya burge ka to ni ma ya min. Ko menene ina maraba da shi a cikin gida.
Shikenan Allah bani iko.
Yanzu ne mu je in taka ma, kar kai latti, 'ya'yan mutane suna can suna jira.
Gaskiya ne, in suka makara so ya musu bulala, ni kuma ba bulala ne.
Halin so, halin so, halin so.